Imam al-Baihaqi ya rawaito cikin Sunanul Kubra daga Aslam. Aslam yaron Sayyidina Umar ne. Duk inda Umar zai je yana raka shi. Kamar ka ce bodyguard ɗinsa ko zaginsa. Shi ya raka Sayyidina Umar a lokacin halifancinsa masallacin Qudus, ya karɓi mukullin masallacin Baitul Maqdis daga hannun Kiristoci. Domin a lokacin halifancin Umar, a lokacin masallacin Qudus ya dawo hannun musulmai. Lokacin da Umar yake mulki, Allah ya bashi ƙarfin soja, ya yaƙi manya-manyan daulolin kafirci, ya rusa su. A lokacin ya ci Rum da yaƙi, Italy kenan, ya ci Farisa masu bautar wuta, Iran kenan, ya ruguza su. To lokacin duk kowa ya sallama masa. To cikin abin da Umar ya karɓi masallacin Qudus daga hannun Kiristoci a lokacin, ya dawo da shi. Yaronsa Aslam yake bada labari, yace lokacin da muka shiga ƙasar Palestine, inda masallacin Qudus yake, zamu je mu karɓi mukullin, ga Kiristoci sun taru, sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, dan ya ba su notice, rana kaza ga watan kaza zamu zo, ku shirya, zamu zo mu karɓa, ko da rai ko ba rai, ko ana ha maza ha mata, ko ta ruwan sanyi ko ta ruwan zafi. Suka yadda dole za su bayar ta ruwan sanyi, sai suka tsaya jiransa. To Umar saboda adalcinsa, da zai yi tafiya raƙumi ɗaya yake da shi, raƙumin ba zai iya ɗaukar su su biyu da yaron ba, sai ce to mu rinƙa yin ta'aqubi. Ta'aqubi shine hauka bani, ni in hau in yi tafiyar kilomita kaza, sai in sauka, kai ma ka hau, da haka. To cikin hikimar Allah, gab da shiga garin sai ya zama hawan Umar ya ƙare, kuma shine shugaban ƙasa. Amma za a shiga garin kuma yaronsa ne a kai, kuma ba shine shugaban ƙasa ba. Umar yana da gwamna a garin, gwamnansa ya fito taransa, kuma ga yaronsa. Gwamnan ya tare shi, ya ce masa, ranka ya daɗe, ina ma mu je ka ɗan yi wanka, duk ga ƙurar tafiya da menene da sauransu, kuma ina ma shi wannan yaron ya sauka, kai ka hau. Umar ba fa kowa ne ya isa ya tare shi ya gaya masa wannan ba. Ko Bahaushe ya ce Umar sanda ba ka kwana, ba kowa yake tarar Umar ya gaya masa wannan magana ba. Ya kalli gwamnan ya ce masa, yanzu so kake ka ce da riga zan yi kima, da hawan doki zan yi kima? Sai ya ce mu da kake gani musulmai ba kowa bane, darajar mu ita ce addinin mu. Kunna qauman azilla, mu mutane ne ba kowa ba, amma Allah ya ba mu komai. Me koman mu? Shine addinin mu. Yau dan musulmi bai yi tauraron ɗan adam ba, dan musulmi bai yi jirgin sama ba, dan musulmi bai yi kumbo Apollo ba, dan musulmi bai yi intanet ba, dan musulmi bai je duniyar wata ba, wannan bai rage shi da komai ba inda yana kan musuluncinsa. Duk wanda suka yi wannan ɗin sai sun zama ƙarƙashinsa. Su yi jirgin saman su kawo maka ka hau ka je ka hajji da umara. To me yafi wannan? Su kuma ba za su iya hawa ba. Sai ka ga bature yayi shekara da shekaru yana kere-kere, amma jins ɗinsa ɗaya wahalalle, rigar arziki ba zai sa ya ji daɗinta ba. Da haka Umar ya dawo da shi cikin hayyacinsa, ya ce to kuma ba dan kai ne ma ka gaya min wannan magana ba, da wani ne sai jikinsa ya gaya masa. To ashe wata hikimar Allah, Umar ya ce ka ƙyale yaron nan ya tafi, ni zan ja shi. Aka zo gaban shugabannin Kiristoci da komai na Kudus, suka ga ga Umar shi yake jan yaronsa akan raƙumi yana masa zagi, shi yaron yana kan raƙumin. Da shugaban Kiristocin ya karɓi abin magana zai magana, sai yake cewa wallahi yadda ka zo ɗin nan haka littafi mai tsarki ya ce mana za ka zo, da ba da wannan sifar ka zo ba wallahi ba za mu baka ba. Ashe tuni Allah ya faɗa, zalika masaluhum fit taurati wa masaluhum fil injili. Yace to wannan ita ce sifar da aka gaya mana cikin almajiran annabin ƙarshen zamani wanda zai zo ya karɓi wannan mukullin, ga kamannin da zai zo mana da su. Yace kuma da su ka zo 100%, 100%. To shi Aslam yaron Umar yake cewa na ji daga cikin tsaigungumin da Kiristoci suke yi, domin zaka ga wani lokacin ana zaune da manya, wasu zaka ga suna kus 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 kus. Yace to na ji da kunne na wasu Kiristoci suna faɗa i junansu, suka ce waɗannan mutanen, suka nuna Umar, suka ce waɗannan mutanen littafi mai tsarki ya gaya mana sun fi almajiran Annabi Isa daraja. Ma'ana sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fi sahabban wa Annabi Isa daraja. Abdullahi dan Umar dan Mas'ud yayi gaskiya, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai da Allah zai bashi sai da ya bashi first class.
Ya bashi Qur'ani, Qur'ani a cikin littattafai shine first class. Ya bashi al'umma, al'ummarsa a cikin al'ummomi ita ce first class. Ya bashi mata, matansa a cikin dukkan mata su ne first class. Ya bashi gari, a cikin dukkan garuruwa garinsa shine first class. Ya bashi sahabbai, a cikin sahabban kowane annabi nasa su ne first class. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.